Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan dakatar da wasu jami'an gidan gyaran hali guda biyu a Lagos, wanda ya shafi batutuwan da ke da alaƙa da shahararren mai shigar namiji Bobrisky. Dama idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarin ɗazu-ɗazun nan. Ga cikakken bayani abin da ya faru. Hukumar gidajen gyaran hali ta ƙasa ta dakatar da jami'anta guda biyu da ke Lagos bisa zargin kuskuren da ya shafi kula da Bobrisky. Wannan dakatarwar ta biyo bayan binciken da aka gudanar kan yadda aka sarrafa wasu al'amura da suka shafi Bobrisky yayin da yake cikin gidan gyaran hali. Wannan hukunci ya jawo hankalin jama'a sosai, musamman ganin yadda aka daɗe ana samun rahotanni na misalin hannun agogo da wasu jami'an gwamnati da ke taimakawa Bobrisky wajen samun sauƙi a dokokin gidan gyaran hali. Hukumar ta bayyana cewa wannan mataki na dakatarwa zai taimaka wajen tabbatar da an gudanar da aikin jami'an cikin gaskiya da adalci. Bayani ya nuna cewa jami'an biyu sun kasance cikin waɗanda ake zargi da ba Bobrisky damar da bata dace ba, ko kuma kin aiwatar da wasu ƙa'idojin masu tsauri da ake amfani da su a wurin. Wannan dalili ne yasa aka dakatar da su har sai an kammala bincike don gano takamaiman laifukan da suka aikata. Dakatar da jami'an gidan gyaran hali guda biyu da suka shafi Bobrisky ya janyo muhawara a cikin al'umma, tare da tunatar da jama'a muhimmancin adalci a cikin tsarin gidan gyaran hali. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari don kawo muku ƙarin bayani idan bincike ya kammalu. Kar ku manta, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun labarai daga tashar mu ta labaranmu na yau da kullum. Mun gode da kasancewa tare da ku, sai an jima.